بينك أنت وبين الله. هل
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa wannan lokaci kuma a tasharmu na Zidarus Sunna TV. Muna roƙon da ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Insha Allah za mu kawo muku maganin nankarwa. Nankarwa wasu layuka ne marasa kyan gani da suke fitowa a jikin ɗan adam, mace ko namiji, wurare kamar su haka: ƙasan mara ko saman mama ko kuma cinya da dai sauran sassan jiki na ɗan adam. Abubuwan da suke sa nankarwa fitowa: na farko akwai ɗaukan ciki zuwa haihuwa, na biyu yin ƙiba tashi guda, na uku yin rama tashi guda, na huɗu gado daga mahaifiya, na biyar damuwa mai yawa da makamantarsu, na shida jinya na tsawon lokaci, na bakwai shafa mayukan canza launin fata daga baƙa zuwa fara tas. To, yanda za a haɗa maganin nankarwa: na farko a samu man zaitun da man riɗi da man habbatus sauda da man kaɗanya, duk yawansu ya zamo guda ɗaya, sai a haɗe su wuri guda a garwaya shi. Bayan an garwaya su, yanda za a yi amfani da shi, a riƙa shafawa bayan an yi wanka safe da dare har a warke da izinin Allah. Ku ci gaba da bibiyan tasharmu na Zidarus Sunna TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.